Babbar Illa kashi na huɗu, mallakin Jamilu Hussein Fambeguwa ɗan mutan Zazzau. Alhaji Kabir ya ce, kin ga Hajiya, ba na son irin waɗannan ƙananan maganganun naku, kina fa gani komai a gabanki aka yi, ba wai tirsasa ta aka yi ba, da kanta ta amince. Hajiya ta ce, eh, na ji ta amince, amma na tabbata da ganin idanun yarinyar nan ba wai tana so ba ne. Alhaji Kabir ya ce, to shikenan. Idan kina ganin akwai wata matsala, ki je ki sake zaunar da yarinyar nan ki ji ra'ayinta. Ina sauraron ku zuwa nan da safe. Sai ki zo ki bani amsa. Ta ce, to shikenan. Ai hakan ya fi, duk da cewa ba mu muka haifi yarinyar nan ba, ai ya kamata mu bata ‘yancin zaɓin mijin da za ta zauna da shi. Ya ce, kin ga Hajiya, ba wai dogon surutu nake so ba, tashi ki je. Yunƙurawa Hajiya ta yi ta miƙe tana faɗin, Allah ya baka haƙuri Alhaji, ni ma ba dogon surutu nake maka ba. Tana fitowa daga nan kai tsaye ta nufi ɗakin Husna, ta iske ta zaune a gefen gado, ta riƙe fulo a hannu. Ta ce, ‘yata, me yasa za ki haka? Ke ma wakaciyar ina ne? Ina kika taɓa ganin an yanke hukunci irin wannan ba tare da yin shawara ba? Ɗago kai Husna ta yi tana zubar da hawaye, ta ce, ki yi haƙuri Umma. Na kasa fitar da miji, shi ya sa na amince. Kuma na amince ne bisa yadda da cewa Abba na san ba zai kai ni gurin da zan sha wahala ba. Sannan kuma ba na son na mishi wasa da hankali. Tunda tuntuni ya bani dama na fito da wanda nake so, amma hakan ya gagara. Hajiya ta ce, to yanzu kina nufin kin amince kenan da zaɓin abokin nashi? Husna ta ɗago kai ta ce, eh Umma. To amma Umma, ke me kike gani a cikin wannan zaɓin? Hajiya ta ce, zaɓin ki shine nawa ‘yata, duk abin da kike so ni ma shi nake so. Bana son dai a ce ya zamto an miki auren dole. Saboda haka idan kina ganin wannan al'amari akwai tursasawa, ki fito ki faɗa kai tsaye ba kya so, kin ga sai a ƙara baki dama ki fito da wani. Husna ta ce, a'a Umma, babu maganar tursasawa, ina son shi haka. Hajiya ta ce, to shikenan, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Husna ta ce amin. Sannan Hajiya ta juya zuwa ɗakinta. Duk wannan yunƙurin da Husna ta yi na amincewa da maganar Abba, ta yi shi ne kawai domin nuna biyayya a gare shi saboda irin gata da kulawan da ya bata, wanda ko a gidan iyayensa da haife ta bata sami irin wannan kulawan ba. Domin Alhaji Kabir da Hajiya Hafsa sun ɗauki Husna tamkar 'yarsu da suka haifa a cikinsu, tun daga abin da ya shafi makaranta, sutura, tufafi da sauran abubuwan more rayuwa. Husna ta samu cikakken kulawa sosai a gurin Hajiya Hafsa, sanadiyan Hajiya Hafsa na matuƙar son 'ya mace wanda bata samu ba, kasancewan yaran Hajiya Hafsa duka maza ne. Zuwa dare bayan Hajiya ta iske Alhaji Kabir a dainin wajen cin abinci, ta kwashe firan yadda suka yi tsaf da Husna, ta faɗa mashi cewa Husna ta amince da zuwan Alhaji Aliyu, kuma ta gamsu ma za ta aure shi, da yake dama ta waye shi. Dariya Alhaji Kabir ya yi ya ce, ai dama na faɗa miki, ni ba tarsasa ta na yi ba, domin daga gani ita da kanta ma tana so. Hajiya ta ce, to Alhaji, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi, ya ce amin. Sannan su ci gaba da firarsu suna cin abinci. Suna tashi daga danin, Alhaji Kabir ya kira Alhaji Aliyu a waya, ya fesa masa tsaf cewa Husna ta amince tana son shi. Cike da murna Alhaji Aliyu ya ce, kai babban mai gidana. Alhaji Kabir ya ce, wallahi kuwa, saboda haka sai ka samu lokaci ko da da yamma ne in ka taso daga gurin aiki ka zo ku ga juna. Alhaji Aliyu ya ce, to insha Allahu zan samu lokaci ko da zuwa gobe ne. Domin wannan al'amari babu sanya a cikinsa. Amma gaskiya ka yi min namijin ƙoƙari. Babu abin da zan ce da kai sai dai na ce Allah ya saka maka da mafificin alkhairi. Alhaji Kabir ya ce amin. Sannan ya yi murmushi ya ce, kar ka damu, ai wannan ba komai ba ne, domin ka wuce haka a gurina. Alhaji Aliyu ya ce, to shikenan babban mai gidana, zuwa yamma ɗin nan ko gobe zan tafi mu ga juna.
Suna gama wayar, Alhaji Aliyu ya wani tsalle ya dira bisa gado saboda farin ciki na samun ƙaramar yarinya ɗanya sharaf kamar Husna da irin wannan shekarun nasa. Wannan dalilin ya sa washe gari yamma na yi ya sha wankan manyan kaya, sannan ya ɗauki jibgegiyar mota daga cikin motocinsa wacce ya fi so, kai tsaye ya nufi gidan Alhaji Kabir. Yana isa bakin gate ya zabga hon, da sauri mai gadi ya taso ya buɗe masa gate ya shiga, ya samu guri ya fakin, sannan ya sauke gilas ɗin motarsa kaɗan ya kira ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan, ya ce, "Sannu ko? Da Allah ina so ka shiga ka min iso da Husna." Mutumin ya ce, "To Alhaji, wa za a ce?" Alhaji Aliyu ya ce, "Kai baka gane ni ba?" Ya ce, "To shikenan, ka ce in ji Alhaji Aliyu." Da sauri Garba ya kama hanya kai tsaye ya shiga cikin gida. Yana isa falo ya sallama, Hajiya ya iske zaune a cikin falon tana kallon maimaicin fim ɗin Daɗin Kowa a tashan Arewa 24. Garba tana ganinsa Hajiya ta ce, "Garba, lafiya ko?" Ya ce, "Eh, lafiya Hajiya, wani mutumi ne yake sallama da Husna." Ta ce, "Waye shi?" Ya ce, Garba ya ce, ya dai ce a faɗa mata cewa in ji Alhaji Aliyu. Ta ce, "To shi kenan, na gane, je ka ka ce ga ta nan zuwa." Garba na fita ya samu Alhaji Aliyu ya ce, "Na faɗa ma Hajiya ta ce in je, ga ta nan zuwa." Hajiya na miƙewa ta yunƙura kai tsaye ta nufi ɗakin Husna, ta iske ta kwance a kan gado riƙe da waya a hannunta tana chat. Sunanta ta kira ta ce, "Husna." Husna ta ansa da "Na'am Umma." Hajiya ta ce, "Me kike yi ne?" Husna ta ce, "Ba komai." Hajiya ta ce, "To shikenan, dama abokin Abba nan naku ne ya zo. Sai ki shirya ki je ki same shi, yana waje yana jiran ki." Husna ta ce, "To Umma." Hajiya na fita Husna ta yunƙura ta miƙe kai tsaye zuwa gaban miro ta duba fuskar ta, sannan ta dawo ta ɗauki dogon hijabinta ta saka, kai tsaye ta fito. Hajiya da ke zaune a falo ta ce, "Haka za ki fita?" Husna ta yi shiru. Hajiya ta ce, "Gani na yi ko kwalliya baki ba." Husna ta ce, "Eh Umma, da yake ban san da zuwan shi ba ne, shi yasa. Idan na ce zan tsaya shiri, kin ga zan ɓata mishi lokaci." Hajiya ta ce, "Haka ne, ba damuwa, je ki same shi." Kai tsaye Husna ta kama hanya ta nufi farfajiyar gida. Tun daga nesa Alhaji Aliyu ya hangi Husna, cikin ransa ya ce, "Tabbas Ubangiji ya yi halitta a nan." Murmushi ya yi gami da cewa, "Lallai na taki sa'a." Tana isowa ya fito daga cikin motar. Tana mishi sallama, bayan ya amsa ta ce, "Sannu da zuwa." Ya ce, "Yauwa Malama Husna. Ya gida?" Ta ce, "Lafiya ƙalau, ya aiki?" Ya ce, "Alhamdulillahi." Kyawun Husna da kwarjininta suka fara ɗibarsa, ya kalle ta ya rasa abin da zai faɗa, sai ta da kai ya ce, "Kin ji saƙona gurin abbanku ko?" Ta ce, "Eh, na ji." Ya ce, "To madalla, amma ina fata kin yi amanna da ni." Kai ta ɗago kaɗan ta nuna masa alamar amincewa. Ya ce, "To alhamdulillahi, na ji daɗi sosai da wannan karamci da kika nuna min." Ya ce, "Dama ki riga kin kammala karatu ko?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Da kyau, kin ga yanzu shi kenan, sai na turo da magabata a zo a yi maganan aure. Ko ya kike gani?" Ta ce, "To shi kenan, Allah ya kawo su lafiya." Ya ce, "Amin. Ga wayata, amshi ki saka min numban ki." Ta ce, "To." Wayan ta amsa ta saka mishi numbanta gami da miƙa mishi. A nan take ya flashin ya ji ta shiga. Ya ce, "Numban kenan?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "To shikenan, bari na ajiye." Sannan ya ci gaba da kallonta ya ce, "Malama Husna, a zahirin gaskiya babu abin da zan iya cewa sai dai na yi godiya gami da farin ciki. Domin gaskiya kin karrama ni, na ji daɗin wannan yanayin da na zo na same ki." Kaɗan ta saki fuska ta ce, "Ba komai." Ya ce, "To shikenan, ni zan zo na koma." Ta ce, "To Alhaji, a gaida gida." Ya ce, "Za su ji. Sai mun yi waya." Nan suka yi sallama ya kama hanya ya koma, ita kuma ta koma cikin gida. Tana shigowa Hajiya ta ce, "Ya dai, har ya tafi ne?"
Kai Husna ta ɗaga ta ce, "Eh, ya tafi." Hajiya ta ce, "Da wurwuri haka?" Husna ta yi shiru. Hajiya ta ce, "Ko dai an samu wata matsala ne?" Kai Husna ta girgida ta ce, "A Umma, ba matsalan komai." Hajiya ta ce, "To shikenan, je ki abinki." Kai tsaye Husna ta wuce zuwa ɗakinta.